بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 27 kenan ga watan Zulhijja, hijira 1444. A darasinmu na karatun fikihun Malikiya, wato Muqaddimatul Iziya, inda muke yi duk Asabar da Lahadi bayan sallan asubahi. Ina yau masu sauraro ƙarin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasin da ya gabata mun fara muqaddima, inda malam yake magana akan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Bayan malam ya tabbatar da kalman tauhidi a muqaddimansa, wanda ita ce farko, wanda cikin bayanai mun yi magana duk yarukan da ake da su a duniya, wanda ba wanda ya san adadinsu sai Allah, sai dai a kirdado. Idan an lura, ba wajen da ake haɗa mutane a wuri guda a duniya sai a wajen aikin hajji, wanda aikin hajji shi kaɗai ne yake haɗa duk wani mutum a duniya. Da wuya ka samu ƙasar da akwai musulmai wanda ba su je aikin hajji ba, wanda ƙasashe kaɗai waɗanda suke da rijista da Majalisar Ɗinkin Duniya ba za su gaza ƙasashe 200 ba. To amma duk da wannan canjin yare da komai, kalman tauhidi sai ta haɗa su. Suka ji suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. To wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ce kuma ina shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Cewa ashhadun nan fi'ilun mudari ne, ma'ana da na shaida, yanzu ma ina ƙara shaidawa, zan ci gaba da shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawan Allah ne. Cewa Annabi bawan Allah ne shine abin da ya fi zama daidai a wurin malamai. Kuskure ne mutum kawai ya ce Annabi yardajjen Allah. Annabi yardajjen Allah ne tabbas, amma ba shi da kaɗai fassaran ba. Ka cewa Annabi bawa ne na Allah ba laifi ba ne, ko ba cin mutuncin Annabi ba ne, yin daidai ne haka. Saboda Annabi ɗin da kansa ya ce abin da nake so ku dinga ce min bawan Allah, manzon Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Kuma a wuraren da duk Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da bawa, wurin da ya girmama shi ne. Yace subhanallazi asra bi abdihi laylan. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya tafiya da bawansa a cikin dare, ma'ana lokacin Isra'i da Mi'raji. Kaga Allah ya kira manzon Allah da matsayin bawansa, sai masa idafatu tashrifin, wato ya jingina zuwa gare shi don girmamawa. Sannan wa annahu lamma qama Abdullahi, sai nan ma ya kira shi da Abdullahi. Ma'ana dai a ce manzon Allah bawan Allah ne, wannan tabbataccen abu ne. Shi sa malam a nan ya ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, manzon Allah bawan Allah ne. Isa annabin ya ce kada ku yi tazarce wajen yabona kamar yadda Kiristoci suka yi wa Annabi Isa. Kiristoci sun wuce yabon Annabi Isa ya yi yawa, har suka ce shi ɗan Allah ne, har suka ce mamarsa Allah ne, har suka ce shi Allah, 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 mamar sama Allah. Sai da Allah ya fi shi mai tsanani ya ce mal masihu bin Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya akulani ta'am. Allah ya ce Annabi Isa bai zan komi ba face manzo ne, an yi manzanni irinsa sun wuce, mamarsa kuma siddiqa, dukansu suna cin abinci, Allah bai cin abinci. Mana duk wanda yake cin abinci bawa ne shi. Sannan wa rasuluhu, shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzon Allah mutum ne. Mutum sai ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mutum ba ne. Faɗin wannan maganan kuskure ne a cikin addinin Musulunci, ka ce Annabi ba mutum ba ne. Idan ka ce mala'ika ne.
To mala'ika kuma daga mala'ika Jibrilu yayi ƙasa duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su. Babu wani halitta guda ɗaya da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja, Allah bai yi shi ba ko ba zai yi shi ba. To idan ka ce shi mala'ika ne, to ya fi mala'iku. To idan ka sauko ka ce shi aljani ne kuma, da mutum ya shiga uku. To za ka ce dabba ne? Me za ka ce? In kuma ka ƙara ka ce shi Allah ne, ka yi ridda. Don Allah shi shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam abun halitta ne na Allah. Ma'ana tsayaman lafiyanka shine ka tsaya akan cewa manzon Allah mutum ne. Yanda nassin Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Ka ce ni mutum ne irin ku, amma ni ana min wahayi. Sauran mutane ba a musu wahayi. Shi yasa kafirai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana wa'azi suna cewa mali hadha rasul ya'kulu at'ama wa yamshi fil aswaq. Me ya same shi yake cin abinci yake zuwa cin kasuwa? Allah ya ce a'a, ba wannan ba laifi ba ne. Kaga mutum ya je kasuwa komai girman sa komai darajarsa ba laifi ba ne. Ka gan shi yana cin abinci ba komai ba ne. Sai Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk manzannin duniya suna cin abinci suna zuwa kasuwa. Da haka zuwa kasuwa dan Annabi ya je ba illa ba ne. Annabi ya ci abinci ba illa ba ne. Wa ke zuwa kasuwa? Mutum. Wa ke cin abinci? Mutum. Da haka kada a yi mai waƙan ya Muhammadu basharun huwa laysa kal bashar, kuskure ne. Ce Muhammadu mutum amma kai ba kamar mutum ba. To me ne shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne. Shi yasa ganin kasancewansa mutum ne yake da yatsu biyar ya koya mana ya ake yin alwala, ya ake shakan hanci dan yana da hancin ne, ya ake wanke fiska dan yana da fiskar ne, da wani hannu ake cin abinci ya nuna mana dama dan yana da hannun daman ne, ya nuna mana in za ka sa silifas da ina za ka fara sawa gashi nan don yana da shi ne. Da ba mutum ba ne za mu gudu, amma manzon Allah mutum ne sallallahu alaihi wa sallama, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kada mutum a ambaci sunan manzon Allah bai masa salati ba. Ma'ana da zarar mutum ya an ce Muhammad ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Babu wanda ya zama marowaci a duniya fiye da wanda aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai masa salati ba. Idan mutum ya manzon Allah salati ɗaya sai Allah ya masa 10, in yi manzon Allah biyu Allah ya masa 20. Wa ala sa'iril anbiya'i, amincin Allah ya tabbata ko kuma ina shaidawa da sauran annabawa, duka annabawan Allah ne. Ma'ana mu musulmi mun yadda dukkan annabawan Allah da manzanninsa mun yadda da su. Kiristoci ba su yadda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Ya kabila kaza, addini kaza ba su yadda da wani annabi ba. Amma mu duka la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Mu mun yadda tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad ba annabin da ba mu yadda da shi ba. Da haka idan aka samu tsautsayi wani musulmi Kirista ya ce bai yadda da Annabi Muhammadu ba, sai ya ce shi ma bai yadda da Annabi Isa ba, to ranar Lahadi dukansu biyu su haɗu a coci don an samu arna guda biyu kenan. Cewa ban yadda da Annabi Isa ba mutum ya zama arne. Mu mun yadda da Annabi Isa, mun yadda da Annabi Musa, mun yadda da Annabi Hudu, mun yadda da Annabi Salihu, dukkansu mun yadda da su. Wani wawa ya zo yana kumfan baki wai ya ji ya yi mukabala da Kirista. Wai sai da na yi ƙoƙari na ganar da shi cewa Annabi Muhammadu ne ɗan Allah ba Annabi Isa ba. Kaga wannan gaba ɗaya an sake ɓata kuma kenan. Zaka Annabi ba ɗan Allah ba ne. Wal mursalina, kuma ina shaida dukkan manzannin Allah manzanni ne. Ana ya bambance tsakanin annabawa da manzanni dukkan su. Kuma mun yadda akwai ulul azmi minar rusuli guda biyar wanda su ne suka fi kowa a cikin manzanni. Na farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Musa. Waɗannan annabawa guda biyar su ne ulul azmi minar rusul, ba wanda ya kasu cikin annabawa. Wa ali kullin, da iyalan dukkan waɗannan da aka ambata na manzanni. Ma'ana ya ce wa ali kullin ne, ma'ana yana nufin waɗanda suka yi imani. Domin alu yana iya ɗaukan iyalin mutum, yana iya ɗaukan mabiyansa. Kaga idan aka ɗauki Annabi Adam, ai a cikin ‘ya'yansa an samu wanda bai yadda da shi ba, wanda shi ya fara sunnanta mutuwa. Idan an ɗauki Annabi Nuhu, ai ɗansa da cikinsa akwai wanda bai imani ba. Idan an ɗauki wane kaza, matar Annabi Lut ba ta yi imani ba, matar wane ba ta yi imani ba.
Ma'ana waɗanda suka yi imani su ne, hisa in za ka yi sai ka ce sallallahu alaihi wa ala alihi, ma'ana hada iyalansa su ma su samu wannan daraja da Allah ya ba waɗannan manzanni. Wattabi'ina lahum, da waɗanda suka biyo waɗannan annabawa, da waɗanda suka biyo su, da waɗanda suka biyo su, da waɗanda suka biyo har zuwa mu, har bayan mu, har jikokin jikoki, duk wanda ya bi tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to wannan addu'an ta shafe shi. Bi ihsani, ma'ana waɗanda suka biyo su da kyautatawa, ba wanda ya biyo layin ta hanyar banza ba, ila yawmiddini, har zuwa ranar tashin alkiyama. Ma'ana duka wannan addu'o'i da aka yi ya shafi dukkan mu, muna fatan Allah ya sa ya shafe mu. To bayan mala ya gama wannan shimfiɗa, shine ya ce amma ba'adu. Bayan wannan abun da ne na takaitacciyar shimfiɗa da ya faɗa, sai ce fa yaqulul Abdul faqiru, mai magana shine wani bawa mabukaci. Ma'ana duk wanda ba Allah ba shi mabukaci ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Allah ya ce ya ku mutane, dukkan ku mabukata ne zuwa ga Allah. Kowa ka gani yana da buƙata a wurin Allah. Yanzu wani bukatarsa aure, wani bukatarsa ragon suna, wani bukatarsa fegi, wani bukatarsa gini, wani bukatarsa jari, wani bukatarsa cin jarrabawa, wata buƙatar ta aihuwa, wani bukatarsa samun mulki, wani bukatarsa samun kuɗi, wanda ya mulkin so ya zarce, wanda ya zarce ya gama yana so ya je sanata. Duk wanda ka gani a duniya yana da buƙata. Isa Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara ila, ku ne talakawa, amma wallahu al-ganiyyu, shi Allah mawadaci ne. Allah ne kaɗai bai da bukatan komai, bai da bukatan ɗa, bai da bukatan mata, bai da bukatan jari, bai da bukatan mai taimako, bai da bukatan mai bashi shawari, duk Allah bai da bukatan wannan. Ma duk mu kowa yana da buƙata. Shi yasa mu buƙata ne yasa muke yin aure don mu samu 'ya'ya, saboda amfanin ɗa a wurin babansa abu biyu ne rak. Na farko kawai ya taimaki baban, da ya kai lokacin taimako ya taimaki baban. Na biyu ko baban in ya rasu ya ci gaba da masa addu'a shi ma har ya mutu. Shikenan, in dai ɗa bai yi wayannan biyun ba to ba ɗa kawai. In dai aka samu wannan an samu ɗa, kaga buƙata ne. Saboda dole wata ran ɗan nan zai taimaki baban, kaga baban ya kasa ta wani waje kenan, kai ko bai kasa ba dai an taimake shi. Bayan ya mutu kuma a ci gaba da masa addu'a har shi ma wannan ya mutu. Saboda baba da mama suna iya barin duniya, a cikin kabari sun yi sabon Allah ana musu azaba, amma ɗan da suka bari a duniya, ‘yar da suka bari a duniya, na ce Allah ya ji kan baba, Allah ya ji kan mama. Sadaka mutum ya yi kowa almajiri 10 nawa 10 na babana, 10 nawa 10 na mamata. Ba sai mutum ya yi sallah ba, ko akan hanya mutum ya tina babansa kawai ce Allah ya ji kansa, ya tina mamarsa Allah ya ji kanta. Wannan addu'ar to ita tana isa kabarin iyaye ne kai tsaye. Har sai iyayen nan wani lokacin sun tambayi Allah, ya rabbi anna li hadha, ya Allah na san ban yi wannan ladan a duniya ba, ya nake ga lada yana ta zuwa mun? Sai Allah ce bistighfari waladika lak. Ba ka bar ɗanka wani a duniya ba kullum yana cewa Allah jiganka ba? Ba ka bar ƴarka wance tana cewa Allah jiganka ba? Ba kin bar ƴarki wance tana cewa Allah jiganki ba? Ba kin bar ɗanki yana cewa Allah jiganki ba? To wani kafin a yi tashin alkiyama wannan ladan da ake kawo masa sako daga duniya har yarin jayi laifin da yayi wa Allah, ana tashin alkiyama sai ya shiga aljanna. Yin addu'an ɗa bayan baba bayana wajibi ne, dole ne. Aƙalla mutum yayi sau 5, inji Imamu Sufyanu Sauri, aƙalla wanda ya iyayensa addu'a sau 5 a rana to ya sauke haƙƙin wannan rana, amma fa mafi ƙaranci yayi, ma'ana ana so yayi sama da haka kenan. To sai ya ce bawa mabukaci ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah maɗaukacin sarki, yana cewa waye shi? Shine Abul Hasani Aliyun Maliki Ash-Shadhili, ko Ash-Shadhili, ma'ana sunansa kenan Abul Hasan Ali al-Maliki, mai bin mazhaban Malikiyya. Ma'ana cikin mazahibul arba'a akwai mazhaba ta Malikiyya, akwai ta Shafi'iyya, akwai ta Abu Hanifa, akwai ta Ahmad ibn Hanbal. Wa'annan karɓaɓɓun mazhabobi ne, idan mutum ya yi takalidanci da su ya yi ibada a wajen musulmai malaman duniya gaba ɗaya wannan daidai ne. Ma'ana ya halatta in bi ƙawa'idi, Ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala cikin abin da aka koyar da ni na ibada in bi su in yi. Malamai a duniya sun yadda wannan in mutum ya haka ibadarsa ta yi. Saboda ba kowa ne zai iya shiga cikin hadisai da Alkur'ani ya gano abu ba.
Amma su malamai sun yi istinbadi cikin abin da Allah ya sanar da su na Alkur'ani da hadisi da kuma abin da suka fahimta, suka fitar da hukunce-hukunce, suka rubuta bisa ga sauƙaƙewa. Sai ce gafarallahu lahu wa liwalidayhi. Kun gani ko? Yace Allah ya masa gafara shi, ya ce Allah ya yi wa iyayensa gafara. To lokacin da aka ɗiba wannan shiri ya riga ya gabato, za mu yi matsaya a nan, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.